Abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanin labarai.
Gwamnatin Biden ta buƙaci Majalisar Dokokin Amurka da ta amince da sayar da makamai ko kuma harsashai 45,000 ga tankunan yaƙin Merkava na ƙasar Isra'ila a farmaki da suke kaiwa Hamas a Gaza. Ƙasar Finland ta ƙi amincewa da miƙa wani baturen Nazi ɗan asalin Rasha zuwa ƙasar Ukraine, inda ake neman sa ruwa a jallo akan tuhumar aikata ta'addanci. Kana fiye da ƙasashe 60 sun rattaba hannu akan wani alkawarin rage hayaki da ke da alaƙa da na'urar bada sanyi a taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan sauyin yanayi na COP28 a wannan mako, banda ƙasar China wadda ta fi kowa kera irin wannan na'urar.
To, kanin labaran kenan. A cikin shirin kuma za a ji cewa sojojin Najeriya sun bayyana ɗaukan wasu matakai da zimmar kiyaye aukuwar ibtila'in da ya faru a Tudun Biri a jihar Kaduna.
Za mu sake samar da horo irin na sanin makamar aiki da kuma tabbatar da nan gaba sai an tabbatar da duk wani wurin da za ka yi hari kafin mu buɗe wuta.
To, ita ma gwamnatin Najeriya ta ce tana shirin tabbatar da kawar da matsalar tsaron.
Ana so a haɗa musu da karatun zamani kuma sannan a koya musu sana'a saboda su dogara da kansu. Yanzu cikin taimakon Allah, wannan hukuma muna nan mun fitar da shiri.
Sannan kuma yayin da ECOWAS take shirin yin zama a gobe, za a ji irin kiran da wasu ƙungiyoyin al'umma ke yi a ECOWAS kan takunkumin da ta ƙaƙaba wa ƙasar. Sannan kuma bayan nan kuma Baba Yakubu Makeri zai shigo da shirin A Dawo Lafiya wanda yake kakan shirya kuma ya gabatar. Sai kuma kaɗan daga cikin saƙonnin da kukan aiko mana ta imel, amma fa duk waɗannan sai bayan mun fara da shan kashi na farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniya kashin farko. Gwamnatin Biden ta buƙaci Majalisar Dokoki ta ƙasar da ta amince da sayar da harsashai 45,000 ga tankunan yaƙin Merkava na ƙasar Isra'ila a farmaki da take kaiwa Hamas a Gaza, a cewar wani jami'in Amurka na yanzu da kuma wani tsohon jami'in Amurkan. Buƙatar ta Washington ta ƙara ta da hankali akan yadda Amurka ke sayarwa Isra'ila makamai da ake kashe dubun dubatan fararen hula a yankin Falasɗinawa tun lokacin da Hamas ta kai harin ta'addanci akan Isra'ila watanni 2 da suka gabata. Makaman da ake shirin sayarwa za su kai dala miliyan 500. Kana kwamitin hulɗan ƙasa da ƙasa da na harkokin ƙasashen waje a Majalisar Dattawan Amurka suna nan suna tantance buƙatar, kuma wannan ba shi yi a cikin buƙatar da Joe Biden ke da ita na ƙarin dala biliyan 110 da zai tallafa wa ƙasashen Ukraine da Isra'ila. Wani jami'in Amurka da bai so a bayyana sunansa ba da kuma tsohon kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka Josh Paul sun faɗa wa kamfanin dillancin labaran Reuters cewa ma'aikatar harkokin wajen tana matsawa kwamitocin majalisar dokokin lamba da su sanya hannu akan wannan hada-hadar cikin gaggawa, duk da nuna rashin kin amincewa da ƙungiyoyin rajin kare haƙƙin bala'adama ke yi na amfani da makaman da Amurka ke kerawa a wannan yaƙi. Ƙasar Finland ta ƙi amincewa da miƙa wani bature dazi ɗan asalin Rasha zuwa ƙasar Ukraine, inda ake neman sa ruwa a jallo akan tuhumar aikata ta'addanci. Ana zaton Jan wato Petrikovsk yana cikin ƙungiyar nan ta 'yan ta'adda a ƙasar Ukraine. Kotun ƙasar Finland ta hana miƙa shi saboda tana ganin za a gana masa ukuba a cikin yanayi mara kyau a gidan yarin Ukraine. An sako Petrikovsk, tsohon mamban ƙungiyar sojojin hayan nan ta Wagner, daga gidan yarin Finland, amma jami'an tsaron iyakar Finland sun sake kama shi. A cikin jawabinsa na kowane wuni a jiya Juma'a, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce an kai hari da makamai masu linzami a kan yankunan Kharkiv da Dnipropetrovsk da kuma wato da sanyin safiyar jiya Juma'a kenan, amma an gano wani muhimmin ɓangare na makamin Rasha. Ya ce an kashe mutum guda ɗaya ne. Fiye da ƙasashe 60 sun rattaba hannu akan wani alkawarin rage yawan hayaki da aikin da ke da alaƙa da na'urar bada sanyi a taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan sauyin yanayi na COP28 wanda ake gudanarwa a wannan mako. Ƙasar China, babbar mai kera na'urar air condition mai bada sanyi, bata sanya hannu akan wannan alkawarin ba.
Ana sa ran wato an sanar da wannan yarjejeniyar ne a ranar Laraba a taron sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya a Dubai, inda ƙasashe ke neman rage yawan hayaki da ke da alaƙa da na'urar bada sanyi da kashi 68% nan da shekarar 2050 idan aka kwatanta da matakin da aka ɗauka a shekarar 2022. Na'urar bada sanyi yana da kashi 1 cikin 5 na yawan wutar lantarki da ake amfani da shi a duniya.
To kafin Baba ya dawo ya karanto mana sauran labaran, za mu buɗe taskar rahotanninmu daga Najeriya. Yayin da hedkwatar tsaron Najeriya ke sake mika ta'aziyar kashe fararen hula bisa kuskure, sojojin sun yi bayani a game da rashin haɗin kai tsakanin mayaƙan da ma damuwar da ake nunawa cewa kullum irin wannan kuskure sai a arewacin ƙasar ke faruwa. Hassan Maina, gare ka.
Owing to the sad incident of the bombing that occurred in Kaduna last Sunday.
Daraktan sashen tattara bayanai na irin arangamar da dakarun Najeriya ke yi a sassa daban-daban na ƙasar, Major General Edward Buba, ke sake jaddada ta'aziyar hedikwatar rundunar tsaron Najeriya dangane da yadda wani jirgin soji maras matuki ya kashe gwamman faran hula a Tudun Biri da ke jihar Kaduna. Jim kaɗan dai bayan kai wannan farmaki, take rundunar sojojin saman Najeriya ta fitar da wata sanarwar manema labarai inda take cewar ba ita ce ta kai wannan farmaki ba. To ko wannan bayan nufin cewar sojojin ƙasar suna zama 'yan murna kowa da inda ya sa gaba? Za mu ci gaba da kai hare-hare bisa tsari da ka'ida irin na dokokin ƙasa da ƙasa. Da dama can haka muke yi. Duk hararen da muke kaiwa muna yi ne tare cikin haɗin kai da fahimtar juna. Babu ma wani lokacin da aka taɓa samun sojojin Najeriya na aiki tare cikin haɗin kai kamar irin wannan lokacin. Sojojin ƙasa, sojojin ruwa da sojojin sama. Wannan kuskure da ya faru zai ƙara zai mana darasi don kare aukuwar irin haka nan gaba. Ina tabbatar maka cewar hakan ba zai sake faruwa ba. To, General, gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya ta yi wani taron manema labarai inda ta nuna damuwa kan me yasa irin wannan harharar na kuskure kullum a arewacin Najeriya ake samun sa.
The Armed Forces of Nigeria is a professional force, and within our ranks and file we have members from every part of this country.
Sojojin Najeriya fa ƙwararru ne, a cikinmu mu manya da ƙananan mu akwai iyalan kowane ɓangare daga dukkanin sassan Najeriya. Kuma wace ƙungiya ce za ta fito ta yi zargin cewar ana yin makarkashiya a wani shiya na ƙasar nan? Wannan bayani kuskure ne, ba daidai ba ne, kuma rashin kishin ƙasa ne. To yanzu tun da ka ce wannan hari na Tudun Biri kuskure kuka yi, menene za ku yi nan gaba don kare aukuwan irin haka nan gaba?
What we are going to do in regard to what has happened to prevent it from happening in future.
Abin da za mu yi don kare aukuwan irin haka nan gaba shine za mu sake samar da horo irin na sanin makamar aiki da kuma tabbatar da nan gaba sai an tabbatar da duk wani wurin da za a kai hari kafin mu buɗe wuta. Kalaman Major General Edward Buba a na hedikwatar rundunar tsaron Najeriya kenan. Masana tsaro irin su Air Commodore Baba Gamawa mai ritaya sun yi tsokaci.
Dole ne a duba wa'annan abubuwa, sannan kuma a kula, a lura, a ga duk gurin da za a kai wannan farnaki ya tabbatar gurin da ya kamata ne a yi wa'annan abubuwa. Sannan na biyu, dukkan abin da za a yi in irin wa'annan abubuwa suka faru, to dole ne a tashi a tsaya a yi bincike, bincike na kwakwaf, bincike na gaskiya, kuma duk wanda yake da hannu a cikin wannan abu ya kamata a hukunta shi.
Hassan Mai na Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
A gaida Hassan Mai na Kaina. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga Baba da karashen labaran duniya.
A yau Asabar gwamnatin Taliban ta ƙasar Afghanistan ta yi Allah wadai da Amurka saboda sabbin takunkumai da ta kakaba wa shugabanninta guda biyu akan take haƙƙin bal'adama, tana mai cewa matsin lamba da kuma matakan takaitawa ba su taimako wajen magance matsaloli. Martanin na zuwa ne wuni guda bayan da ma'aikatar bitar malin Amurka ta aza takunkumai akan wasu ɗaiɗaikun mutane a ƙasashe tara da suka hada da ƙasar China da Iran da Taliban mai mulkin Afghanistan domin bikin ranar kare 'yancin bil'adama ta duniya a ranar 10 ga watan Disamba. Mutanen biyu na Afghanistan da aka fito da sunayensu a jerin waɗanda aka ɗora musu takunkumai a jiya Juma'a sun haɗa ne da Muhammad Khalid Hanafi, Wanda shine ministan laifuka da kuma da'a na Taliban, sai kuma wato Fariduddin Mahmud, wanda ke zama mamba a kwamitin zartarwa na mazazalla, kana shugaban kuma makarantar kimiyya ta Afghanistan. Amurka ta ce mutanen biyu su ne ke da alhakin take haƙoƙin mata da 'yan mata saboda kawai jinsinsu.
Baba Yakubu Makeri kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai sauran rahotanninmu. A wani gutsurin tattaunawar da Ibrahim Ka-Almasih Garba ya yi da shugaban kwamitin bada bayanan inganta tsaro na Afirka, wato Honorable Sha'aban Ibrahim Sha'aban, yayin da ya kawo ta ziyara ofishin shalkwatar Muryar Amurka a nan Washington DC, ya yi bayani a game da yadda gwamnatin Tinubu ke ƙoƙarin shawo kan matsalar tsaro da ta addabi Najeriya.
To, in kai maganar musabbabin rashin tsaro a Afirka, musamman Najeriya, akwai kuma wasu da ke ganin rashin adalci na ɗaya daga cikin manya-manyan dalilan rashin tsaro a Najeriya. Wasu na ba da misali da Church and Bell da aka yi kafin Fulani su fara sace mutane, aka raba su da shanunsu, aka raba su da sana'ar da suka fi sani, kuma kowa na ɗanɗana kudarsa. Sannan kuma akwai masu ba da misali da yadda sai ka ga ma'aikacin Najeriya ai yayi ritaya shekaru 20, an ƙi biyan shi fensho, an ƙi biyan shi gratuity. Ɗan siyasa ba zai ce komai ba, saboda waɗanda suke rubuta kuɗaɗe irin haka shafafu ne da mai. Saɓanin abin da yake faruwa a yammacin duniya da ake ganin ba addini, sai ka ga in mutum ya ritaya, sai ka ga har roƙonsa ma ake zo an shi kuɗin shi. Ba ka ganin wannan ne musabbabin rashin tsaro a arewacin Najeriya, saɓanin abubuwa da ake tunanin?
Abubuwa da yawa suna kawo rashin tsaro a ƙasa. Kamar yadda ka faɗa, akwai rashin adalci ga shugabanni a wasu ƙasashen, amma a Najeriya ba za mu iya cewa wannan ne ba. Za mu iya cewa jahilci da rashin sanin ma'anar ciwon kai da frustration na rayuwa da abubuwa da yawa da suke iya kawowa na saurin samun kuɗi yanzu yanzu da kuma rashin tsoron Allah. Wannan dalili ne yasa kamar a matsayin da nake ciki a yanzu na wannan ma'aikata da aka bani, wanda cikin taimakon Ubangiji Subhanahu wata'ala na fara a lokacin gwamnatin da ta gabata ta Muhammadu Buhari, yanzu kuma Bola Ahmed Tinubu da ya zo, sai kira ministocin ilimi, Professor Tahir Mamman da Dr. Sununu, cewa lallai lallai yana so zai ɗaga darajar ilimi, wanda kuɗin da aka ware na fuskar ilimi a tarayyar Najeriya ya hau fiye da abin da aka ringa bayarwa. Aka kira wani aka ce, to, Najeriya ita ce ta uku a duniya da take da adadin yara da ba sa zuwa makaranta kimanin miliyan 20, bayan India da Pakistan. India da Pakistan a duniya gaba kiɗi ana da mutanen da ba sa zuwa makaranta yara, akan abin da UNESCO ta ba da ƙididdiga, miliyan 244. Ciki Najeriya tana da miliyan 20. A Afirka banda Najeriya sai ƙasar Ethiopia tana da miliyan 10.9. Daga ita sai Democratic Republic of Congo da take da miliyan 10, da take da miliyan 5.9. Sannan kuma sai Kenya take da miliyan 1.8. Na aka kira wani aka ce na je na kawo hanyoyi da za a mai da mutanen nan makaranta, wanda suka haifar haɗar da makiyaya da sauransu, domin dai da almajirai. Almajirai suna zuwa makaranta, amma ana so a haɗa musu da karatun zamani, kuma sannan a koya musu sana'a saboda su dogara da kansu. Yanzu cikin taimakon Allah, wannan hukuma muna nan mun fitar da shiri. A satin da ya gabata muka gama taro na garan bawul akan ma'aikatar ilimi ta tarayyar Najeriya a jihar Akwa Ibom. Aka sa na fitar da adadin mutane, na fitar da lissafi a shekara ta 2024 nan Allah da zai fara na miliyan 10 a shekara 2, miliyan 5 a shekara ɗaya. To, yara miliyan 5 ɗin nan za mu shigo da makarantu na tsangayu kusan guda 50,000, wanda daga ciki akwai out of school children. Kowace makaranta tana da adadin ɗalibai da ba su gaza 100 ba. To, idan ka lissafa yara 100 ko almajirai 100 ko ɗalibai 100 sau 50,000, zai baka yara miliyan 5. Waɗannan yara miliyan 5 ɗin muna so za mu ba su abinci in Allah yadda, za a gina musu wurin kwana da ikon Allah da girman Allah, za a yi musu basic abubuwa da zai taimaka musu wajen dawowa makaranta, kuma a koya musu yadda ake rubutu da karatu da kuma sana'a. Wannan shine fatan shugaban ƙasa.
To, wani gutsirin tattaunawar da Ibrahim Ka-Almasih Garba da Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, shugaban kwamitin bada bayanan inganta tsaro a Afirka kenan. Yanzu kuma za mu nufi ƙasar Nijar. A yayin da shugabannin ƙasashen yammacin Afirka, wato membobin ƙungiyar ECOWAS, ke shirin gudanar da taro a gobe Lahadi 10 ga watan Disamba a Abuja domin nazari akan matakai na gaba akan sojojin juyin mulkin Nijar. Wasu ƙungiyoyin fararen hular ƙasar sun yi kiran ƙungiyar ta tausayawa talaka ta janye takunkuman da ta kakaba. Ƙungiyoyin sun kuma buƙaci ɓangarori su zauna kan teburin sulhu don warware rikicin siyasar ta Nijar cikin ruwan sanyi. Wakilin Muryar Amurka Sulemuni Barma na ɗauke da ƙarin bayani.
En vertu de la solidarité entre les peuples des pays frontaliers, nous, acteurs de la société civile du Niger.
Madam Hadiza Jarmakwai kenan ɗauke da saƙon wasu ƙungiyoyin fararen hula a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar DCTR zuwa ga shugabannin yawo dangane da halin da aka shiga a Nijar a sanadiyar takunkuman da ƙungiyar ta kakaba wa ƙasar sakamakon juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023. Ƙungiyoyin sun bayyana cewa watanni kusan 5 bayan barkewar wannan dambarwa, talakawa na ɗanɗana kuɗa sosai sabilin tsayawar al'amura a mahimman fannoni da dama. Madam Ahmed Maryama Musa na daga cikin shika-shikan waɗannan ƙungiyoyi.
Wanga takunkumi ya kawo muna talauci habba iyaka. Yau kuɗi ma a yi transfer daga banki zuwa banki duk matsala ce. Wa'anda ke taimaka muna duk sun riƙe hannu kansu. Frontier ba a iya ƙetara, balantana a sha ɗauki kayayyakin watauci. Watauci ya tsaya. In kuka dibi mata wa'anda ke zuwa kasuwannan na ɗaukar ɗan lemu, wani rake, wani wane, wani lokaci baka samun banan, babu lemu, babu komi. Ɗan jallin da ke gare su duk ya mutu. Wa'ansu mata mutual ne suke zuwa kamar su wajen su mai karaf su ƙani in nan su amshi dan kuɗi bashi su zo su yi ta jujjuya. To yau duk wannan babu shi. In kuka shiga cikin garin ganin ya mai, sai ku ga mata suna bara don su samu abin da za su dora ma iyansu. Talauci sai karuwa kenan gari.
A gobe Lahadi 10 ga watan Disamba shugabannin ƙasashen yammacin Afirka ke taro a Abuja domin duba ta inda za su bullo wa rikicin siyasar Nijar. Dalili kenan ƙungiyoyin fararen hula a ƙarƙashin jagorancin DCTR suka zo da abin da suka kira shawarwarin samar da bakin zaren wannan kulli. Kuma a cewar su, ta haka talaka zai fita daga ƙangin rayuwar da ya tsinci kansa ciki.
Wahalar da muke gani ga 'yan ta'adda kuma ga takunkumi kenan, rayuwar 'yan Nijar abun ba da tausayi ne yau. A ji tausayin mu yau, ko magani ya zama wuya ƙasar ga tamu, abinci ya yi tsada, an yanke muna wuta. Allah kaɗai ya san mutanen da suka yi ta rashin lahiya, yara sun sha mutuwa, wa'ansu lati za ba su son zahi, zahin nan ya dame su, babu wuta balantana a sa vanti. To shi yasa shugabannin sai da yawo muna roƙon su dan Allah dan Annabi su ɗage.
A ɗaya ɓangare, wasu ƙungiyoyin na daban sun gudanar da jerin gwano a ɗazu da hantsi daga dandalin Place Toumo zuwa dandalin Place de la Resistance, inda suka kafa zaman dirshan har zuwa ƙarshen taron sai da yawo a matsayin wani matakin tursasawa ƙungiyar ta janye takunkumi kan Nijar, ko kuma ƙasar ta fice don mai da hankali kacokam kan ƙungiyar ƙasashe uku na yankin Sahel. A ci gaba da yunkurin samar da mafitar yanayin da ake ciki, shugaban majalisar CNSP Janar Abdurrahman Tchiani ya yi rangadi a jiya Juma'a a ƙasar Togo, inda suka gana da shugaba Faure Eyadema, wanda a baya hukumomin mulkin sojan Nijar suka ayyana a matsayin wanda suke fatan ya shiga tsakani a takon sakar da ke tsakaninsu da shugabannin ECOWAS. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Ta gaida mutan Yamai. Muryar Amurka ake sauraro daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 1625 da kuma 31. Yanzu kuma ga Baba da shirinmu na gaba.
Matafiya a dawo lafiya. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na dawo lafiya. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku a daidai wannan lokacin.
Kamar yadda muka yi a makon da ya gabata, za mu ci gaba da kawo muku muhimman shirye-shirye da muka yi a cikin wannan shekara. Shirinmu na yau wata tattaunawa ce da muka yi da shugaban hukumar Road Safety shiyar jihar Ogun, ko Komanda Umar Yaldu, a ranar 8 ga watan Afrilun shekarar 2023. Saboda muhimmancin wannan shiri, muka yanke shawarar maimaita shi yayin da wannan shekara ke kammalawa. Ga kiran da shugaban ya yi wa direbobi yayin hirarsa da wakilinmu Hassan Umar Tambuwal.
Ina kira ga direbobi su bi dokokin ƙasa yadda ya kamata, sannan su kuma fasinja su sani cewa fa ba wai zombi su suke ba koko abin nan. Idan sun ga direban su yana wani abin da bai kamata ba, ya kamata cikin natsuwa su dan faɗakar da shi cewa to wannan gudun da yake fa yayi yawa, da Allah ya rage, ji a hankali. Don kaga akwai misalin wata mata 2021, yana jan wajajen watan April ne ko, sun taso daga Lagos za su je Ekiti. Suka lura cewa direban na nasu dai yana misbehaving, ya bai irin kamar akwai rashin natsuwa tare da shi, kuma yana mugun gudu da ganganci, yana sa kai, yana overtaking anyhow. Duk hankalinsu ya tashi. Suka yi magana sau ɗaya bai kula su ba, suka yi mashi magana sau biyu bai kula, sai suka lura cewa mutum nan fa kamar baya cikin hayyacinsa. Ka san mutanen nan masu ilimi ne, sai suka duba intanet suka ga lamba ta official line ina, sai suka kira ni. Kuma kaga mu ba mu kashe waya ko silent ba mu sata, ko da dare ko anytime aka kira za a same mu. Suka kira, sai na daga, sai ce da Allah kuma ke hatsura ne na Ogun State. Na ce da Allah sun taso daga Lagos sai amma gashi zuwa su je Ekiti, amma sun lura cewa direban su kamar baya cikin hayyacinsa idan yana wasu abubuwa wanda suke da hatsari ga rayuwarsu. Ce to suna daidai ina? Suka ce to sun ta sama Ogere yanzu. Na ce to yanzu yadda za a yi, idan suka kai Ogere, kada su nuna wani fada ko tashin hankali da direba din, amma cikin natsuwa su ga masa da Allah akwai mai dan lalura fitsari haka da sauransu, an tsaya a abin nan. To da ya tsaya su abin nan sai su gaya mu da kuma inda suka tsaya, sai ya aika mutanen mu dai ka san muna da office nan wurin. Su aka yi haka ko suna isuwa, sai su suka ce a dan suna dan kojin lalura, da Allah ya tsaya tsaya. Sai aka sa kuma sai ya tsaya, yana tsaya sai suka kira cewa ya tsaya kuma ga inda suke. Sai ne zaburar da mutanen mu na nan ɓangare, ne ce su je ga mota kaza mai lamba kaza ta tsaya wuri kaza, su je su ga me ke faruwa, don ga irin complaint da na samu. So suna zuwa kuma na ce su je da breathalyzer, akwai abin da muke auna numfashin mutum don mu ga cewa ko da ya sha giya ko wani abin nan. Wannan dai na auna level na giya ne, barasa na cikin mutum. Wallahi to ko da ko aka auna shi da wannan breathalyzer ne, sai aka tabbatar cewa lalle ya sha barasa sosai. To kaga ba za a yi irin wannan mota mu bari ta wuce. Muka zo da motar nan office namu, muka buga waya a can gareji motor park inda shi direban yayi lodi cewa to ga halin da ake ciki, mu yanzu mun kama wannan motan kuma ba saki ne za mu yi ba. Ka su aiko da wata mota clean da driver ya zo ya ɗauki waɗannan mutanen su ci gaba da tafiyar su. Kuma haka suka aiko mana wata direba da wani driver clean, wani driver da mota da yake lafiyayye, su sai je da su. Shi kuma wannan direban muka lalatar da shi da yadda ya kamata.
Yankin garin Ogere da ke jihar Ogun a kan titin hanyar Lagos wuri ne da ke da cunkoson motoci, musamman tankuna. Yaya kuke yi da wannan matsala?
A to Alhaji Hassan, wannan ai ina cewa abu ne wanda yake yanzu ya zama tarihi, saboda ina ganin tun February 2020, watan 2 na watan shiga ta gabata, muka yi clearing Ogere gaba ɗaya, duk wannan gridlock din ya kau. A to sai dai kuma ina na tabbatar da yanzu da kana zuwa daga Ibadan, dai ta nan ka biyu, kaga cewa wurin is clean. To mun samu wannan nasarar ne saboda irin operations da muka yi, irin special aikin da muka yi a wurin nan, kuma tare da haɗin kan waɗansu stakeholders. Na san na je wajen lokacin tare da 'yan sanda, 'yan civil defense, kai har da sojoji, wallahi mun tafi da su, da kuma 'yan correctional service. Da sannan kuma mai amfani da wasu stakeholders a nan kamar su 'yan union ɗinsu na tankoki, PTD NUPENG, mai amfani da su, da kuma community leaders. Akwai sarakunan Hausa guda biyu a wurin nan, da kuma Bale wani shi ma basarake ne nasu na Yarbawa. So duk waɗannan stakeholders namu ne mai amfani da su. Sai da muka faɗakarwa sosai, muka yi gangami, muka faɗakar da mutane sosai, sannan muka ba da lokaci cewa a jaye wannan lokacin fa yana yi. Muka zo da ƙarfin mu kuma da ƙarfin ikon Allah, da ikon Allah, Allah ya ba mu nasara, muka yi clearing Ogere one time, one day, just one day muka yi wannan operation din, kuma Allah ya taimake mu muka yi nasara. To tun lokacin wurin has remained cleared.
To sai dai ana Samun wasu tankuna suna fakin har yanzu, kamar misali da daddare, me kuke yi ko kuma me za ku yi ga wannan?
Na samu wannan report cewa suka lallabo da dare kamar ƙarfe 9 haka na dare, sai su faffaka motoci gehe gehen titi, su je su yi ta harkokinsu. Amma a tsari a kamar ƙarfe 5 sai su zo kuma su ɗauki motocin su ta su. Mu abinda ba musu ma dai a yi parking ɗin gaba ɗaya gehe gehen titin nan, ba a son haka nan. Saboda haka sai muka zo muka sake organizing wani, muka shirya wani kuma shi ma special operation na dare. Kuma duk waɗannan stakeholders muka kira su, muka zo shi ma da ƙarfin mu sosai, muka zo, Allah ya taimake mu, muka yi aiki har zuwa 12n dare, muka kakkama na kama. Ina jin mun jera kwanaki kusan 5 muna wannan aiki, alhamdulillah. Amma still ina kira ga mutanen mu da Ogere, direbobin tirolili, direbobin tankoki, direbobin trucks, da yake mahiyanci mutanen mu ne Hausawa, kamar nan Ogere ma kamar garin Hausawa ne, ba ma kama ba garin Hausawa ne. Ina kira sil gare su, kuma na san suna sauraron wannan gidan rediyo mai tarin albarka. Ina kira gare su, su wannan direbobin da yake na san yes, yan uwanmu ne ya arewa Hausawa, mahiyanci su ne suke zama a wurin nan. To don Allah su ci gaba da kiyayewa, daina wannan parking na rashin ka'ida ko da dare ko da rana.
To madalla, a nan ne kuma za mu dakatar da shirin har sai sabon mako idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin daukacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka, musamman Fiona wa Mayi wadda ta daidaita mana sautin shirin. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku. A huta lafiya kuma a dawo lafiya.
Madalla, yanzu kuma sai kaɗan daga cikin saƙonnin da kukan aiko mana. Sakon Sani Muhammad Chindo, unguwar Karofin Madaki, jihar Bauchi, tarayyar Najeriya ne na farko a yau, ya ce, "Salam VOA Hausa, dan Allah ku bani dama in yi kira ga gwamnatin Najeriya da ta taimaka ta gyara hanyar da ta tashi daga Bauchi zuwa Gombe, domin a gaskiya ana yawan samun haɗura da asarar rayuka da dukiyoyin al'umma saboda lalacewar hanyar. Da fatan wannan kira nawa zai kai ga kunnuwar da aka yi domin su." Sako na gaba naka ne Shehu Adamu Rijau, ya ce, "Mun ji mataimakin shugaban Najeriya ya ce gwamnatin Najeriya za ta sake gina garin Tudun Biri, sannan a biya diyar waɗanda aka kashe. To mu ba wannan ba ne damuwar mu. Bukatar mu kawai shine a hukunta duk wani mai hannu cikin aikata hakan domin a tauna tsakuwa saboda aya ta ji tsoro." Sako na gaba ra'ayinku ne Sanusi Maddatai da Magaram, Isuhu Makeri Maddatai, Iliyasu Yakubu Digawa, Yakubu Mai Aski ba da Raka, tare da Haddabi Mai Kwamfuta Mai Yama. Ya ce, "Salam VOA, yin watsi da buƙatar Nijar na a janye mata takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta aka ba mata da kotun ta ECOWAS ta yi, wannan ba abin mamaki ba ne, domin mun fahimci cewa ƙungiyar ECOWAS da kotun ta ƙwaryar sama ce da ta kasa dukansu, ba wai suna aiki ne don kare muradun talakawan ƙasashensu ba. Kiranmu ga 'yan
Gwamnatin Biden ta buƙaci Majalisar Dokokin Amurka da ta amince da sayar da harsashai 45,000 ga tankunan yaƙin ƙasar Isra'ila a farmaki da take kaiwa Hamas a Gaza, a cewar wani jami'in Amurka na yanzu da ma tsohon jami'in Amurka. Bukatar na Washington ya ƙara da hankali akan yadda Amurka take sayarwa Isra'ila makamai da ake kashe dubun dubatan farar hula a yankin Falasɗinawa tun lokacin da Hamas ta kai harin ta'addanci akan Isra'ila watanni 2 da suka gabata. Ƙasar Finland ta amince ta ƙi amincewa da mika wani baturen Nazi ɗan asalin Rasha zuwa ƙasar Ukraine, inda ake neman sa ruwa a jallo akan tuhumar da ake masa na aikata ta'addanci. Ana zaton Jan Petrovsky yana wato cikin ƙungiyar nan ta 'yan ta'adda a ƙasar Ukraine.
To masu sauraro, da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma zuwa can an jima da misalin ƙarfe 9:30 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wato ƙarfe 8:30 kenan agogon Ghana da GMT, a sake jin mu da shirinmu na dare. Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri da ya taya ni gabatar da shirin, da Fiona wa Mayi nan Dudu, da kuma wacce ta sada mu da ku Ellen, ni Aisha Mu'azu nake muku fatar a ƙarasa wani lafiya.